Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kuskure na kashi na 13. Sai kuma ya kalli agogo. Ƙarfe 11 na dare saura minti 2. Ki yi haƙuri Fatina, wannan kaza dai dan Allah yau a ni bashi. Wallahi na gaji, ba zan iya fita yanzu in nemo miki kaza ba. Ni fa gaba ɗaya yinin yau tun bayan ɗaurin aure lissafi ya ƙwace min. Ko da da ban yi tsammanin zan tarar da ke a gidan nan ba, amma sai ga ki. Kin ga ban san kina nan ba, balle in tunanin siyo kaza. Ki yi haƙuri, bari in tambayi Farida ko tana da ragowa abinci sai ki ci, ko kuma in haɗo miki ti ki sha da ɗan biredi. Saboda ɓacin rashin ɗaukata da muhimmanci da ta gani ƙiri-ƙiri yana yi, ya sa ta kasa magana. Sai kai ta iya gyaɗa masa, fuskarta a damalmale, kamar za ta ɗora hannu a kai ta rusa ihu. Da sassarfa ya fice zuwa ɓangaren Farida, amma sai ya tarar ta rufe ƙofarta da mukulli. Ya ba ta tsawon mintuna 4 yana ƙwanƙwasawa, tana jinsa ta ƙi buɗewa. Haka ya ja sassanyen ƙafafunsa ya nufi ɓangaren Fatima. Har ya kama hannun ƙofar zai buɗe, sai ya tuna ya ɗazu kafin ya fita, ya bar abinci a ɗakin baƙi. Allah ya sa ba a fitar da kulolin ba. Da sauri ya juya zuwa ɗakin, sai ya tarar abincin na nan yadda ya bar shi. Ajiya zuciya sauke na jin daɗin samun mafita, ya ɗauki kular sinasir da miyar taushe ya fice mata da su. Haka dai ba da ranta ya so ba ta ɗibi sinasir ɗin tana cusa cikin takaici da baƙin ciki. Da gaske yunwa take ji, idan bata ci ba sai dai ta kwana da yunwa. Tunda babu komai a ɗakinta. Ko ɗan cincin da dubulan ɗin da ake wa amare, ita bata samu sararin yi ba saboda rashin kuɗi. A daidai lokacin Muktar ya fito daga ɗakinta, ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya shiga. Ƙirjinsa ne ya buga daram. Bata samu zarafin yin wani tunani ba, ta ji ya kwala mata kira a haukace. Jikinta na rawa ta ƙarasa cikin ɗakin, ko kaɗan ta kasa haɗa ido da shi, sai ta sunkuya da kanta ƙasa ta raɓe a bakin ƙofa. Haske na, gani. Fatima, me zan gani haka? Ya na ga babu komai a cikin ɗakina. Ina kayan gadon da kika siya na ɗakin nan? Murgina kai ta fara yi tana muimi da baki cikin rashin sanin abin cewa. Ka yi haƙuri, ta fusgo kalmar biyu da kyar. Allah kyauta. Ta gefenta ya raba ya fice ko kallonta bai yi ba. A falo ya tsaya gama ƙarewa kujerun kallo, ɗaki a ɗaiɗaice kamar na tsohuwa. Daga kujera sai wasu zaga-zagan labulaye. Ko arzikin kafet ɗin tsakar ɗaki ba ta da shi, balle a kai ga su dining table da kayan kallo. Hannaye biyu na kujerar da ya gani a ɓalle, ya sa shi haɗiye wani kakkauran miyau mai bala'in ɗacin tsiya. A fusace ya shige cikin ɗakinta. Kayan bacci da duk suturinsa suna can ɓangaren Farida. Haka nan ya kwanta daga shi sai singilar da gajeren wando. Hannunsa na sauka akan kafaɗanta ya yi shiru cikin tunani. Sai kuma dai ya ɗan ƙara miƙa hannayensa ya lalubo da kyau, ya shafo har ƙirjinta. Sulum ɗin da ya ji kamar babu komai ya sa shi ɗan zaro idanu waje. Sai kuma dai ya sake lalubawa da kyau. Wasu ‘yan ababe ya kamo ƙananu ga su sun kwanta sharaf kamar su ɗaɗɗan slippers. ‘Yan ƙananan kawunan da ke jikinsu da kuma tushen mazauninsu da ya shafo, ya ba shi tabbacin eh lallai fa abin da yake nema ne suke kwance sharaf haka. Ya rintsa idanu da ƙarfi, ƙirjinsa sai buga yake fat fat. Haka dai ya daure ya ci gaba da lalubawa. Wani abu da ya bashi tsoro shine duk inda ya taɓa da tunanin zai ji taushi da tsokar nama tubus, sai dai ya ji hannunsa na karo da ƙasusuwa. Yar tsokar naman bata taka kara ta karya ba. Bai sake shiga cikin firgici, tsoro da tashin hankali ba, sai da ya damƙo mazaunanta. Inda yake kallon su ta cikin ka a cicike dam, sun cike shef ɗin siket ɗin ko doguwar riga da ke jikinta. Tsoka-tsoka kamamman ƙashin da hannunsa ya damƙo, ya sa shi sakin mazaunan a firgice, kamar wadda aka soka allura ba tare da ya shirya ba ya zabura ya miƙe zaune. Jikin shi na rawa ya kai hannu ya kunna ƙwallon tarkin mai haske sosai, ya kalle ta tsurata akan gado. Wata ‘yar ficika da ita saboda tsabar ƙanƙanta jikinta. Ke Fatima, miƙe tsaye in gani. Ya ba ta umarni cikin tsawa da ɗaga murya. Kamar ya manta an doshi ƙarfe 1 ne na dare. A tsorace ta sauka daga kan gadon, ta tsaya a tsaye haihuwar uwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi salatin a tsorace. Idan ya kalle ta da sauri sai kuma ya kawar da kansa. Fatima irin siraran matan nan ne na sosai, waɗanda sirarta su ta wuce duk yadda ake tsammani. Ƙirjin nan ba su da girma, amma gaba ɗaya sun tsiyaye sun kwanta lakab. Cikinta a ɗame, a ɗame sosai kamar bata taɓa cin abinci ba. ‘Yan cinyoyinta ko koren tsuwaye ba zai kafara ba, damtsan ƙafarsa ta fi cinya ta kauri. Ya juya gabas da yamma, kudu da arewa, kamar mai faretin zagaye. Sai ya tafi da baya-baya ya zube da ƙarfi a gefen gado.
Take shimfiɗar gadon da ɓangaren ƙafa biyu daga cikin huɗun suka durƙushe, ji kake raƙaƙaƙaƙas. Bai damu da karyewar katakon gadon ba, ya kalle ta. Idanunsa sun yi ja sosai, ya ce, "Fatima da nake gani dumurmur a cikin kaya, da me kike cikon gaba da bayan?" A kunyace ta kwaso mashi biyu daga cikin wanduna da bireziya mai uban soso da take kwalliya da su. Ya kasa magana, ya kasa cewa komai, gaba ɗaya Fatima ta goge masa hadda. Shi mutum ne mai son kakkauran mace, ya fi so duk inda ya damƙa ya ji tsoka dumus. Amma sai gashi da busasshiyar mace irin Fatima? Dama bai saka ran zai same ta kamar Farida ba, amma ya tsammaci zai same ta da ƙiba daidai ita, kamar dai yadda yake ganin ta a cikin kaya. "Fatima, kin ha'ince ni," ya faɗi da kyar. A haukace kuma ya miƙe tsaye, inda take ƙarasa a fusace ya kai mata wani irin damƙa a allon kafaɗarta. Saboda azabar danƙar da yawa ƙashinta sai da ta saki ihu. Ko a jikinsa, ya wurga ta kan gado, ya bi bayanta ya danne. A wannan dare, wani irin azabtaccen zuwa ya mata. Shi a wahale, ita a wahale. Haka ta wage baki kamar ƙaramar yarinya ta dinga kwarara ihu a tsakiyar dare. Bakin gurin ta sa wata nas ta yi mata kankara, an yi mishi ɗinki na bala'i. Ko da aka bata zaɓin a tsuke ya zama kamar na 'yar shekara 25 ko 20, cewa ta yi a tsuke ya zama kamar ta 'yar 15. Wannan ɗinki ne abin da ya sa ya mata fata-fata. Shi ko Oga Muktar abin da ya wahala da shi ba wannan ba ne. Ga dai bakin guri a tsuke, amma can ciki a bushe yake ƙayau mayau, irin bushewar da ya dinga ji kamar ana yayyanka shi. Amma saboda bala'in haushinta ya ƙi haƙura, sai da ya sauke a wahale, ya fice da kyar, yana ja mata wani dogon tsaki. Da kyar ya iya yin wanka saboda wani irin zafi da zuciyarsa ke masa. Yana fitowa ya zura kayansa, a gaggauce ya fice daga ɗakin. Bai tsaya a falo ba, ya buɗe ƙofar ya fice daga ɓangaren gaba ɗaya, ba tare da ya damu da dare ya tsala ba. Dan lokacin ƙarfe 3:02 ne na dare. Dole yana da tabbacin Farida ta daɗe da yin bacci, ɓangaren ta ya nufa. Ya murɗa hannun ƙofa ya ji ta a kulle. Ƙwanƙwasawa a hankali sau biyu, a zuciyarsa yana jin rashin kyauta. Bai kamata ya tashe ta a wannan lokacin ba. To amma ya zai yi? A wannan lokacin da ita kaɗai yake so ya tozali, ko zai ji sauƙin damuwarsa. Zai so ya rungume ta a ƙirjinsa, a hankali sai ya ja ta su zauna akan kujera, ya cusa kanshi a ƙirjinta, ya dinga sauke ajiyar zuciya akai-akai. Idan ya yi hakan, yana da tabbacin zai samu sauƙi da rangwamen halin da yake ciki. Tun yana ƙwanƙwasa a hankali har ya fara bugawa da ƙarfi, amma ko kaɗan bai ji alamun za a buɗe daga ciki ba. Ga sanyi-sanyi a wajen, na alamun ketowa alfijir. Ga wasu bala'a'in sauro da suka taso shi a gaba da cizo, haɗi da kuka wii kamar an kunna jiniyar 'yan sanda. Haka na ya ja sassanyen gwiwarsa na rashin samun abin da zuciya ke so, ya wuce ɗakin baƙi. Duk abin da yake har ya fita Fatima na jinsa, tana kwance inda ya batta. Kuka take ƙasa-ƙasa na zallar baƙin ciki da takaici. Amma saboda rashin tausayi, haka ya sa ƙafa ya fice ya batta, ba tare da ya fita kanta ba. Wannan wani irin mummunan baƙin dare ne take gani a idanuwanta. Idan ta tuno daki-daki yadda abin ya faru, sai kawai ta ji hawaye sun sake balle mata. Bata taɓa tsammani ba, abu ne da bata taɓa tunanin zai faru ba. Tun shigowar ta gidan, duk abin da ta yi tsammanin faruwarsa na matsanancin farin ciki, akasinsa ne ya faru. Me yake faruwa ne haka? A ina ta kuskure a matakan da ta bi tun fara neman aurenta har zuwa yau da ya kasance mummunan dare na farko a gurinta? Laifi ne don ta mai da hankalinta gurin gyara ƙasanta maimakon ta gyara suɗaɗɗun mamanta? Laifi ne don ta kashe maƙudan kuɗaɗe don amfani da magunguna da turarurruka da za su taimaka mata wajen mallake zuciyar Muktar? Ganin tsanar mata ko tsanar yadda nonuwanta suka kwanta, abu ne da bai taɓa faruwa tsakaninta da tsohon mijinta ba. A koda yaushe lallaɓa ta yake yana gwada mata soyayya. Suɗaɗɗun nan dai, haka yake tattaro su ya damuƙa da hannayensa cikin rawar jiki da shauƙi. Kuma daga yadda jikinsa ke ƙara ɗaukar harama a lokacin da yake taɓa ta, za ta iya rantsewa da girman Allah duniyar shauƙi da jin daɗin ya faɗa ba akasinsa ba. To me yasa bata ga irin wannan ga Muktar ba? Ke ma dai Fatima da wani zance. Maza ai kala-kala ne. Wani namijin duk raman mace baya damunsa. Wani kuwa ko a ƙafa aka bashi ramammiya zai tsinke ta ya gudu. Amsa daga can cikin zuciyarta. Ta jashe shekar kuka sau uku. A fili ta ce, "Allah ya isa tsakanina da ke Ramla. Babu yadda ban yi da ke ba akan sai zuma ƙiba da na ga ana talla a group a WhatsApp, amma kika hana ni. Babu yadda ban nemi shawararki akan in sayi garin sabaya da ake talla ba, amma duk kika hana ni. Na nemi shawararki akan in fara dama kunun alkama da kunun gyaɗa ina sha, tunda an ce suna taimaka a jiki ya murmure, nan ma kika ce a'a. Kika ce hakan ma da nake hafa min kyawun kallo a matsayin abar sha'awa da burgewa. Kuma ɗan zama na lokaci kaɗan zami da Farida ta ragwaɓe, Ni kuwa ina nan kyam a bar sha'awa. To ai ga irin ɗanyen madarar wulaƙancin da kika janyo min nan. Allah ya isa, wallahi Allah ya isa, muguwa kawai.
Ta sake fashewa da matsanancin kuka kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Bata gane Muktar ya gargala ta yi ba, sai da ta nemi miƙewa zuwa ban ɗaki. Saboda tsananin zafi da azaba, bata san sanda ta buɗe baki da ƙarfi ta ƙwalla ihu ba. Wani irin mugun azaba da raɗaɗi take ji, irin azaba da ko a daren farkonta bata ji irin shi ba. Ga yadda take jin gurin da ya tsuke tun da aka mata ɗinkin 'yar 15, yanzu ya buɗe hayam, shi ne abin da yake ƙara bata tsoro. Fitsarin da ya matse ta har ya sa tana jin kamar za ta sake shi akan gadon, ya sa dole ta ƙara motsa da ƙarfi.
Wash, wayyo Allah na zafi.
Ta ja kalmar zafin ta sauke shi da wani irin huci mai ƙarfi da gurnani, kamar matar da naƙuda ta fara kankama mata. Ya zuwa yanzu kukan ma ya ƙi zuwa, sai zare ido take kamar ƙwai a ledar biredi. Lokaci ɗaya kuma tana haɗa da cije leɓanta saboda tsananin raɗaɗin da take ji. Duk da fanka sama na ɗakin a kunne take, ta haɗa zufa ta yi kashirɓa. Babu yadda ta iya. Tana ƙara sa gefen gadon da ta kasa sauka da ƙafafunta, sai kawai ta shahadar ƙuda ta faɗa ƙasa. Daɓas, haka ta zama ‘yan bori. Ƙasusuwan mazaunanta suka daki dandariyar tiles. Wani irin marayan ihu ta ƙara saki a karo na ba adadi. Ta ɗauki sakanni tana sauke numfashi, sannan ta lallaɓa a hankali ta rarrafa ɗaya biyu, har Allah ya taimake ta ta ƙara sabon ɗaki. Sai a lokacin magana mai harshen daman da nurse ɗin da ta yi mata ɗinki ta yi mata, ya dawo daram a zuciyarta, kamar a lokacin take faɗa mata. Kika ce in miki ɗinki ki koma kamar yarinya 'yar 15? Sai da ta kaɗa idanu ta yi fari da yalwataccen murmushi a fuskarta, ta amsa da eh. Shi kenan, tunda kin biya ni wadataccen kuɗi zan yi miki aiki har ma fiye da yadda kike tsammani. Amma fa ki sani, shi tsukewar gaban mace ya koma kamar na budurwa, idan tantanan budurci ya tafi a karo na farko, ya tafi kenan har abada. Ban ce ba za ki tsuke ba, za ki tsuke tsam, don fata ciki da ta waje, duk zan haɗa ɗinke miki ita tsaf. Amma kar ki ce ban faɗa miki ba, duk sanda oga ya kawo kai zai shiga gurin, ba ƙaramin azaba za ki ɗanɗana ba. Amma idan Allah ya taimake ki kika samu mai haƙuri, zai ta lallaɓawa ne yana binki a hankali har ya samu nasarar shiga. Duk da haka dai za ki sha wahala, amma ba sosai ba. Idan kuwa kika samu jarumin maza mara haƙuri, wallahi sai ya miki fata-fata, duk wani ɗinki da muka miki zai kyakketa shi.
Antinos, kar ki wani damu, ke dai ki aikin ki yadda na ce. Dama a cikin yaƙin ƙwatowa kai daraja ta musamman ai dole a sha wahala. A mai haƙuri ko mara haƙuri na tarar da baban twins, zan jure ƙwarai don in ƙara samun tambarin jarumar mata a zuciyarsa. Idan komai ya kammala, na san ba ƙaramin tarairaya da gata zan gani a wannan daren ba, saboda ya tarar da ni a yadda bai taɓa tsammani ba.
Wasu zafafan hawaye ne suka sake salalo mata da zuwan ƙarshen tunaninta. Kamar wacce ta haihu, haka ta yi ta tara ruwan zafin gaske tana shiga ciki, duk azaba haka ta jure. Fiye da sau 8 ta canza ruwan, kafin Allah ya sa ta fara jin ɗan dama-dama. Ta gwada miƙewa tsaye, ta ga ta miƙe. Ta gwada tafiya ta ga tana iya yi a hankali. Duk da ƙafafunta a tattale suke kamar ta ɗan shayi, ai babu laifi. Matar da a ɗazu ta kasa tafiya, yanzu da take yi ko da abu tsare ne, ai ta gode wa Allah. Balle ma tana sa ran yinin da za ta yi yau tana shiga ruwan zafi, zuwa dare komai na jikinta zai koma yadda yake. Idan ya so ma a sake zagaye na biyu. Yo me a ciki? Wannan ai shine auren. Gari ta lallaɓa ta koyi juriya. So take su gogu ita da abban twins. Su gurzu sosai a cikin kwanaki ukunta na amarci, tunda waccan 'yar bukulin ta ƙi ta ƙara musu kwanaki. Lamo ya yi akan katifa kamar mai zazzaɓi, saboda tsabar damuwa da tunanin da ya masa yawa, ya kasa janyo fulan da ke gefensa ya ɗora kai. Hannayensa biyu ya matashin kai da su, ƙwayoyin idanunsa na kallon sama. A kallon farko sai kai tsammani yana ƙirga PPC ɗin da aka sa a saman ɗakin ne, amma ba haka ba ne, tsananin nisa ne a cikin tunani. Surar jikin Fatima kamar hoton da aka makala a duk inda ya juya idanunsa, sam ta ki bace masa a cikinsu. Mamaki yake, mamaki mai tsanani ƙwarai. Wai dan Allah me ya shiga cikin nutsuwa, hankali da idanunsa, har ya kasa gano ramar Fatima. Yadda yake gogagge kuma wayayyen matashi, ai ya kamata ko a ido ya iya bambance kayan kanti da na shago. Ba zai manta wani abokin shi Sunusi da ya aure shekarun baya ba. Ya auri wata yarinya a ƙauye, ramammiya sosai, saboda ramewarta shi ya tsammanin masu kila ce. Tunda Sunusin ya tabbatar mashi ba sikila ba ce, haka yanayin jikinta yake, ya tasa shi a gaba da tsokana da dariyar mugunta. Minti ɗaya biyu sai ya kalli Sunusin ya ƙyalƙyale da dariya, ya ce kai kuwa Sunusi, dan Allah me ka gani a jikin wannan lamba wan ɗin?
Kana ganin mace ko a cikin kaya ba tsoka, ba alamar tsoka,
Ina ga ta tsaya zir a gabanka. Karman jola kenan. Sai ya sake kwashiya da wata mahaukaciyar dariya, ya ci gaba da nuna Sunusin da yatsa. A lokuta da dama har ƙwalla yake saboda dariyar mugunta. Ashe shi ma yana da rabon auren irin wannan mata a rayuwarsa? Ku gane, shi fa ba ramammiyar mace ce baya so ba, amma a gaskiya baya son mace da ramarta ta cika yawa sosai ɗin nan. Fatima, kin ha'ince ni, ya sake faɗi a karo na biyu, zuciyarsa na ƙara ƙuntata. Wani abu ne ya faru a yanzu da ko a cikin tarihinsa na baya ba zai ce da wayansa ya ga sadda abin ya faru ba. Wannan abu ba komai ba ne face fitowar wasu ‘yan ƙananan ƙwalla a idanunsa. Ya rintse idanunsa da ƙarfi, ƙwallar da ta gangaro ta wuce gefe da gefe har cikin kunnuwansa. Zuciyarsa cike da addu'ar Allah ya sa bacci ya ɗauke shi ko zai samu sauƙin tunanin da yake yi. Baccin bai zo ba, ya ji ladanin unguwarsu ya kwaɗa kiran sallar farko. Ko da ake cewa ba a iya bacci a daren da aka tabbatar miji yana can zai haɗa shimfiɗa da wata macen, ita kan an samu akasin lissafi a kanta. Ta yadda suka fice da zantukan rainin wayansa suka bar ta cikin kunci, ta yi ta kwata da fuska za ta fara hawaye, da sauri ta haɗiye kukan. Kukan me kuma za ki yi, Farida, bayan aikin gama ya riga ya gama? Ƙoƙarin tattara tunaninsa ta yi ta ajiye a gefe ɗaya, ta je ta rufe ƙofar falonta. Ta da ta faɗa ban ɗaki ta ɗauro alaula. Tana jin sanda ya da yana ƙwanƙwasa ƙofa, amma ta ba banza a jiyarsa. Ta shimfiɗa da duma ta yi shafa'i da wuturi. A wannan dare, bayan ta idar da shafa'i da wuturi, ta ɗauki lokaci tana istighfari, hailala, tasbihi, da godiya ga Allah kan ni'imomin da ya mata. Abu uku ta daɗe tana roƙa. Abu na farko, ta samu nan nauyin bacci a wannan daren. Na biyu, Allah ya cire mata damuwar Muktar yana can kwance tare da Fatima. Na uku, ta roƙi Allah akan duk wata ni'ima da Muktar zai ɗanɗana a jikin Fatima, kar ya ɗanɗani ko da kwatan wanda ya ɗanɗana a jikinta. Bayan ta gama addu'o'in ta bi lafiyar gado, ta kwanta ta sa ‘ya'yanta a gaba ta rungume su. Tana hamma bacci ta janyo wayarta ta kunna ƙira'a Sudais cikin Suratul Baƙara. Ta daidaita ƙarar waya, bai yi yawa ba kuma bai kaɗan ba, ta ajiye wayar. Ta limshe idanunta tana sauke numfashi cikin nutsuwa. Wani na nauyin bacci ne awon gaba da ita, irin wanda ta daɗe rabon da ta yi irinsa. Fitsari bai tashe ta ba. ‘Ya'yanta biyu da Hajiya ta ce ta dinga sa su fitsari cikin dare ba su tashe ta ba, kuma ba su yi fitsarin kwance ba. Haka kuma duk ƙara irin na alam ɗin wayarta da yake bugawa ƙarfe 4 na dare, san ba ta farka ba. Ta farka ne a daidai lokacin da ladan ya tada iƙamar sallah asuba. Cikin nutsuwa ta farka da salati a bakinta. Da farko kama a mafarki take ji an tayar da sallah. Sai da ta ƙara saurarawa sosai, ta ji da gaske ne sallah aka fara yi. Sai ta miƙe a firgice tana taɓa wandunan yaran. Ko da ta ji ba su tsula ba ta yi ajiyar zuciya. Ta ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ta kai su bayi suka yi fitsari. Bayan ta sake kwantar da su ta koma ta ɗauro alaula. Zuciyarta saka yau, babu nauyi balle damuwa ko kaɗan. Ta ma manta da Muktar balle wata Fatima karan kaɗa miya. Cikin nutsuwa ta gabatar da sallar raka'atanil fajiri, sannan ta gabatar da sallar asuba. Bayan ta gama tasbihi ta yi azkar. Ta ɗauki lokaci mai tsawo tana karatun Ƙur'ani mai girma, har gari ya haske sosai bata kammala ba. Kwatsam ta ji an ƙwanƙwasa mata ƙofar falo. Sai da ta kai aya sannan ta miƙe a nutse da hijabi a jikinta ta je ta buɗe ƙofar. Yana shigowa da wani irin zafin nama ya kai mata wawurar runguma. Kasancewar tana ankara da shi, ta yi matuƙar ƙoƙari gurin gocewa ya rungumi iska. Cikin wayan cewa da ƙwarewa a iya basarwa ta ja da baya a tsorace. Ta zazzaro idanu waje, hannayenta biyu dafa da ƙirji ta ce, "Oga, lafiya?" "Lafiya ƙalau," ya amsa da wata shaƙaƙƙiyar murya, kafin ta ce komai sake cewa, "Me haka? Ina ƙoƙarin riƙe ki kina wani zillewa." "Da alaulata," ta faɗi kai tsaye. "Me ya haɗa riƙe ki da zan yi da alaulaki?" "Oga mana, ka san kai ɗin fa ba dama ne. Alaulata za ta iya karyewa daga riƙon da kake mishi kallon ba wani abu ba." Ta ƙarasa haɗi da kashe mishi ido ɗaya. "Ina kwana angon Fatima, ina fata ka tashi cikin ƙoshin lafiya kai da amaryarka." Da murmushi sosai a fuskarta ta gaishe shi, har tana ɗan duka a ƙasa. Ya buɗe baki zai magana, but aka buɗe ƙofar falon. A tare su biyun suka kai idanunsu kan ƙofa. Wa za su gani? Fatima ce tsaye ta riƙe ƙugu da hannu biyu. Ta sha kwalliya sosai, ta fito a amaryar turaka sak. Domin kuwa ta tsuke ne cikin wani matsatsen wando wanda da kaɗan ya ɗara gwiwata da ‘yar fangilar riga. Ta yi amfani da kayayyakin cikon gabanta da bayan sun taso ɗanɗan gwanin ban sha'awa. Lokaci ɗaya Muktar ya fara harhaɗe gida sama da ƙasa zai ɓalle tsiya. Dama kwana ya da masifaffen haushinta a ransa. Lura da hakan da ta yi cikin kisa da iya ƙwarewa da ladabi ba don Allah ba sai don turawa ta haushi. Ta yi saurin zubewa a gabansa gwiwoyinta a ƙasa. Kamar an buɗe famfo sai ga hawaye shar-shar. Bakinta na rawa ta ce, "Allah ya baka haƙuri haske na, don Allah don annabi ka yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka."
Yunwa. Yunwa ce ta fito da ni, hallin zamun tunani na ya ƙwace na faɗo muku kai tsaye ba tare da sallama ba. Haske na, ɗan abin da na ci jiya da daddare duk ya gama tsiyayewa. Ke da Allah saurara min, kina ta wani zuba sha kamar kanya da ba zaƙi. Ki je ɓangaren ki ki dafa ruwan zafi mana, zan taho miki da kayan ti da biredi. Ya yi magana a gundure, fuska na a ɗaure tamau. Cikin nutsuwa Farida ta juya zuwa cikin ɗakinta. Kwatsam ta tsinkaye murya Fatima a raunana tana faɗin, ko za ka yi wa Anti Farida magana ta san ruwan zafi? Saboda me? Ita baiwarki ce? Ya jefa mata tambayoyin cikin tsawa. Sai da ta sunkuya da kanta ƙasa. A yanayi na muzanci da jin kunya ta ce, dama, dama, dama ba ni da gas ne. Ban samu sararin siyan gas ba. Abin girki da gawayi na zo da shi kuma babu gawayin.
Muktar da ya tsani tsaki, a yanzu ƙarfi da yaji yawan tsaki yana nema ya aure shi. Wani dogon tsaki ya ja ya galla mata harara. Ko kaɗan kwalliyarta bata burge shi ba, domin ya ga gaskiya abin da ake rufewa wannan kwalliyar dubbula ce.
Kai jama'a, gaskiya Fatima kina ganin gararin rayuwa. Wai na ce ba, abokan hira, a ba Fatima shawara ne ko a bari duniya ta nuna mata gaskiya? Don gaskiya tana buƙatar ta haɗa sahunta waje ɗaya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.